To fa, a yanzu haka labarin da muke samu, gwamnatin ƙasar Nijar a garin Agadez ta dakatar da wani malamin addinin Musulunci, malamin Izala Wahabiyya Salafiyya, wanda ake kiransa da suna Ibn Hazmi, Abubakar Ibn Hazmi, daga yin harkar malinta da yaɗa duk wani karatuttuka na addinin Musulunci. Gwamnatin ta dakatar da shi da hawa mimbari, kai komai duk abin da ya shafi harkar malinta. Yanzu haka gwamnatin a Nijar ta dakatar da wannan malamin Wahabiyya Izala da ake kiransa da suna Ibn Hazmi, sakamakon kama shi da aka yi da yin karatuttukan da yake tada hankalin al'umma, karatuttukan da yake kawo rarrabuwan kan al'umma a garin Agadez, karatuttukan da in aka bar shi ya ci gaba da yi zai tada fitina a cikin al'umma. Wannan malamin, magana ta gaskiya, ya yi ƙaurin suna a baya wajen cin mutunci da zagin 'yan ɗariƙa, magana ta gaskiya, da kafirta al'umma, wanda irin wannan abubuwan yanzu haka shi yake faruwa a Najeriya. Abu ne neman kuskuren malamai ake yi. Ta yaya za a yi a wani malami a ji ya yi wani abu na tuntuɓe, a zo a yaɗa shi a ce ya kafirta ko ya yi bid'a ko ya yi kaza, ya yi kaza? Duk girman malami a Najeriya yanzu ba don a ci masa mutunci ba wani abu ba ne ba. Wanda wannan malamin abin da ake zargi irin wannan yake so ya tayar, a irin wannan yake so ya kawo a ƙasar Nijar, wanda gwamnatin Nijar take gani ba za ta lamunci irin wannan abin ba, wanda shi ne dalilin da ya sa gwamnatin ta dakatar da shi. Insha Allahu jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahoto, wato Ali Suwaga, a ji rahoton da ya kawo a kan haka da kuma ƙarin bayani da ya yi a kan wannan bayanin nawa.
Jama'a, kun ga aikin sojoji na gari. Kun ga aikin sojojin da suke son ci gaban ƙasarsu da ci gaban 'yan ƙasarsu. Kun ga aikin sojojin da suka tabbatar da me suke yi, ba sojoji masu gadin aljihunsu ba. Jama'a, na tabbatar da cewa kun daɗe ba ku ga wa'azin wannan bawan Allah ba, wanda yake cikin garin Agadas, wanda gwamnatin sojan Nijar ta Baba Cani ta dakatar da wa'azinsa saboda yana ƙoƙarin tada husuma a cikin ƙasar Nijar. Yaushe rabon ku ga wa'azinsa? An dakatar da shi, an rufe shafinsa, babu shi. Babu shi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman ba ma a ƙasar Nijar ɗin ba, har a ƙasar Najeriya sa baki yake yi. Yaushe rabon ku gan shi? To irin wannan shine aikin soja. Sai yasa muke gaya muku, duk wani iskanci kar ku zargi ɗan siyasa. Duk wani abubuwan da muke ciki, masifar da muke ciki a Najeriya, kar ku zargi 'yan siyasa, kar ku zargi shugaban ƙasa, kar ku zargi kowa, ku zargi sojojinku. To wannan shine aikin soja. Masifa zaka hango, ka yi ƙoƙarin ka kare masifar tun kafin ta zo ta ba mai ƙasa, ta ba mai 'yan ƙasa, kamar yadda Ibrahim Traore yayi. Ya labarin malamin nan? An dakatar da shi, an dakatar da shi, ba magana shi, saboda wa'azin shi masifa da tada hankali zai jawo a cikin ƙasa, irin abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya. Irin abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, wanda ɗan siyasan bai tsira ba, malamin bai tsira ba, sojan bai tsira ba, talakan bai tsira ba. Yau da a ce Baba Cani bai kai fagen da zai yi juyin mulki a ƙasarsa ba, irin abin da yake faruwa a Najeriya, yadda ake cinikin mutane, ake garkuwa da mutane, ake ba da sansani na 'yan ta'adda su yi abin da sai ga dama, yau shi zai faru a cikin Nijar. Amma da ya hango, yana matsayin soja, da ya hango ya tabbatar da cewa ‘'ya'yansa da ƙasarsa da jikokinsa za a kashe, nan da nan ya juyin mulkin, ya karɓi ƙasar. Yanzu akwai labarin sai mu ga mu da sojojin, ga mu da kayan faɗan, ga mu da wannan, saboda zunzurutun maida kakin soja baya, wai ka ce sai an baka comment, wai ka ce ai mulkin siyasa ake yi. Mulkin siyasa ya hana ka kare ƙasarka? Mulkin siyasa ya hana ka ka ceci ƙasarka? Mulkin siyasa ya hana ka ka je ka hari 'yan ta'addan da suke kashe ka, suke kashe al'ummar ƙasarka? Allah tsine wa mulkin siyasa. Mu ba kullun addu'ar mu ma a daina siyasa a duniya ma gabaki ɗaya, saboda mu siyasa bala'i da masifa take jawo mana. Babu wani alkhairi da siyasa ta jawo mana in banda masifa. Burin mu a ce jajirtattun sojoji, ba irin munafukan sojojin mu ba, wanda da sa hannunsu ake kashe yankin su, ake kashe dangin su, ake kirkira musu 'yan ta'adda, sun kasa komai, su ci gaba da mulkin ƙasar. Amma idan mun fito muna magana, wai kuna cewa wai siyasa ce. Ana magana soja, wa ake magana siyasa? Yanzu dai ku duba, yanzu ku duba, Baba Tchiani ya tsayar da shi.
Nan shekaran jiya wani malami ya taso a Burkina Faso, nan take Ibrahim Traore ya dakatar da shi, kuma ana yakar 'yan ta'addan. Bin su ake lungu da sako ana yakar su, yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Nijar. Yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Burkina Faso, yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Mali. Shiga suke su fafutuka, kuma in sun ga wata masifa su kauce ta. Yau malamin nan ba shafinsa, an dakatar da shi, baya wa'azi saboda wa'azinsa masifa take jawowa. Amma yau ga mu nan cikin masifa, kowa raddi ga kowa yake, kowa yana da jama'arsa, sannan kuma ga 'yan ta'addancin mu suke, sai ka rasa ina muka dosa saboda zunzurutun daudancin. To Allah sa.
To jama'a, Ali Suwaga kenan aka saurara, ɗan gwagwarmaya mai kawo mana rahotanni, a yayin da ya fito shi ma ya kawo rahotonsa akan shi wannan malamin Ibn Hazmin da malamin Wahabiyya Izala da gwamnatin Nijar a garin Agadez ta haramta masa shiga harkar malinta har zuwa wani lokaci, inda ta dakatar da shi. Ko sallah ba a so a ga mutumin nan ya je masallaci da niyyar zai ja, ballantana ya wa'azi, ballantana ya ce zai yi da'awa da sauransu. Duk wani harkar addinin Musulunci gwamnati ta dakatar da shi, ba don komai ba saboda kada a buɗe ƙofar da za a zo a samu wasu malamai su fito suna kafirta al'umma, suna cin mutuncin al'umma, suna zagin al'umma da sunan su suka iya addini, wasu ba su iya ba. Ƙasar Nijar suna zaune lafiya, ba a samun fitintunu na radde-radde na cin mutuncin juna a ƙasar Nijar. A ƙasar Nijar suna girmama malamansu, suna ganin malamansu, ba kamar gaskiya yacce abubuwa yake faruwa a Najeriya ba. To amma wa'annan ana zargin shi wannan Ibn Hazmin ɗin yana na gaba-gaba a cikin waɗanda suke so su dinga kawo irin wannan abubuwan ƙasar Nijar, ta yadda za a yi manya-manyan malaman ƙasar Nijar, za a al'umma wasu da za su daina ganin ƙimarsu da mutuncinsu. Malami da ya kamata a ce a yi masa ladabi ba don komai ba, da ko don Alƙur'ani da yake tare da shi. Amma ina, a nan Najeriya sai ka ga yaro ƙarami ya kafa kyamara wanda bai je ko'ina ba, ba shi da bai da ilimin sisi, kawai saboda malami ya fito ya yi wata magana ta ilimi wanda shi bai fahimta ba, bai je an fahimtar da shi ba, sai ya kama zaginsa, yana kafirta shi, yana bid'antar da shi, yana cewa ɗan bid'a ne da sauransu, wanda wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya damalmala al'amura a Najeriya. To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya sa shi ma malamin nan ya gane, amin. Duk masu irin wa'annan, Allah ya sa wannan ta zama izina da a gare su tsakanin Nijar da Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, a haɗu a haɗa kai, a zauna lafiya, a mutunta juna, amin. Assalamu alaikum.